A ciki sai aka ce a ba da makulli, sai mai riƙe makullin Ka'aba ya ce shi ba zai bayar ba. Me yasa ba za ka bayar ba? Ya ce ai ni ne a wurina ba annabi ba ne, ba Abdullahi ba, Muhammadu ba ne dan Abdullahi Ibnu Abi Kabsha. Sai na ya ce to ka yi taurin kai ko? To bari mu gani. Sai murɗe shi ya kwashe makullin, ya je buɗe Ka'aba ya shiga. Manzo Allah ya shiga, da ya shiga ya sallah ya fito. Manzo Allah ya ce ina mutumin nan da ya hana makullin, a bashi kayan shi, saboda ɗabi'a kyakkyawa. Inna Allah ya amurkum an tuwaddu. Da aka bashi makullin sai sha ni da aka karɓa da ƙarfin tsiya yanzu ya aka mana ce Allah ne ya ce a mayar maka, ai dama ba zan ce wato na yadda kai manzon Allah ne yanzu, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. To ka ga irin da biyo manzon Allah, ga kafirai dukkan su, wani ya cuci wani ya zagi annabi, wani ya buge masoya annabi. Sai manzon Allah ya fito ya kalle su duka ya ce to yau ga wanda kuka koran nan gashi ya dawo, ni ne Muhammadu nan ne da nake gaya muku cewa ni annabi ne. Yau kun yadda ko ba ku yadda ba, ga ni na dawo. Mu biyu muka fita, yau ga mutum 10,000 da makaminsa, ya kuke gani? Sai suka ce me kuke zaton zan yi da ku? Me kuke zaton zan yi da ku? Annabi ya ce duk a yanka sun, an yanka shi kenan, Allah ya yanka, ba wani abin da zai faru. In Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk a mai da su, suka ce to ai mun san ɗabi'anka, mun san ɗabi'anka, ai afwa za ka yi mana, afwa za ka yi mana ya Rasulullah, ya haira. Sai annabi ya ce izhabu wa antum mutlaqa, ku tafi duk na sake ku. A ciki ya ce masu duk wanda ya shiga Makka kar ya taba kowa sai wanda ya taba shi, amma banda Ibnu Khatal. Ibnu Khatal ne ya taba rubuta manzo Allah, yana rubuta manzo Allah rubutu, daga baya sai koma kuma yana zage manzo Allah. Annabi ya ce shi a kashe shi. A cikin wanda ya ce a kashe akwai Ikrimatu dan Abu Jahal. Ya ce Ikrimatu dan Abu Jahal nan idan an gan shi shi ma a kashe shi, shi da ubansa sun cuce ni. Ikrimatu da ya ji labari sai ya tsere ya gudu abinsa, ya je yana neman wuri wanda zai haye ruwa ya tafi inda zai tafi. Matarsa ta zo gaban manzon Allah ta ce ya Rasulullahi, ka yi min afuwa, ka yi min rai, mijina ya gudu, ni kan na gane gaskiya, na yarda da kai manzon Allah ne, don Allah ka yi min haƙuri in kawo shi wajenka ya musulunta. Manzon Allah zai musulunta? Ta ce eh zai musulunta. To a je a kawo shi. Ya zo ta ce mishi ina za ka? Ba wurin zuwa, dawo kawai, an fi ƙarfin mu. Ya kamo hanya a tsorace, ya ji labarin cewa annabi ya ce a kashe shi. Sai ga shi gaban manzon Allah, amma kamun ya shigo sai annabi ya nuna mu'jiza, ya ce Ikrimatu dan Abu Jahl na nan kan hanya yana zuwa, in ya shigo nan karfa zagi uba. Ya sharra. Sai ce ya Rasulullah, wai duk cutar da muka yi maka haka, wannan ɗabi'a naka, yau kana dariya da ni? Ya ce ai la ilaha illallah ta haɗa mu. Haka dai manzon Allah karimul khalqi wal khulqi, ɗabi'ansa daban yake da wajen mutane. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci abu, kamar ya ce Allah ya la'anci mai dakon giya, Allah ya la'anci mai kaza, sai ce a ko wani rahama ba ne, duk wanda na la'ance shi Allah ya sa ya zama rahama gare shi. Ni lam ub'as la'ana, ba an aiko ni mai la'anan mutane ba, ni suna na rahimu ne. Wannan wal mu'jiz qawl wal fi'al karimul khalq muqsidun, mai adalci. An taba gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo ya rabo, in an kawo mashi ganima yakan raba, amma rabon irin na manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ce bai yarda da rabon manzon Allah ba, bai yarda da Allah ba. Manzon Allah idan an kawo ganima a Madina sai ya tara lansar da muhajirin. Muhajirin su ne baƙi wanda suka zo suka bar gidajensu da iyalansu da dukiyoyinsu, suka zo ka samu mutanen Madina a gari. A nan yakan fifita muhajirin, saboda su muhajirin baƙi ne, ba su da gida, ba su da komai. To ganiman da ake samu sai a ba su mafi yawa. Su mutanen Madina sai a ba su haƙuri, su ce ai wallahi duk abin da kai ya Rasulullahi mun yadda. Wata rana manzon Allah ya yi rabo da wani ya koma gefe yana aibata annabi, yana ce hadha qismun ma urida biha wajhullah, wannan rabon da aka yi ba ai na Allah ba, wai annabi.